Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai afkuwa ta afku, abin da ake gudu ya faru, alhali kuma da sanin gwamnatin Najeriya, kuma da amincewar gwamnatin Najeriya, kuma da yardar gwamnatin Najeriya, kuma ta san abin zai cuta wa Najeriya, ya cuta wa ainihin yankin Afirka gaba ɗaya, bal barkar kai magana makwabta, zai cuta wa duka yankin Afirka gaba ɗaya. Wannan abu wani bala'i ne ya waiwayo mu, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, su kuma suna can suna barci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ko kuma in ce 26 ga watan Disamba, wata na 12, shekara ta 2025. To, yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ƙasashenmu. Mai faruwa ta faru. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Wannan fa shine abin da ake gudu ya faru. Alkawarin da Amerika ta ɗauka za ta fara kai hare-hare a cikin ƙasar Najeriya, yau an tashi da labarin lalle Amerika ta fara kai wannan hare-hare. Kenan dai a taƙaice akwai wata shiryayya a wannan yankuna namu na Afirka, wanda Allah kaɗai ya san me aka ƙulla, me ake so da arewacin Najeriya da kuma maƙotan arewacin Najeriya, sai Allah. Kullum muna faɗa, har gobe, har jibi, har gata, duk abin da ya shafi Najeriya, wa khasan arewacin Najeriya, tabbas yaqinan ya shafi Nijar. Kenan wannan Allah kaɗai ya san gwamnatin Najeriya wane shiri suka yi ita da Amerika, sai Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai alkawalin girke dakarun Amurka cikin arewacin Najeriya kusan tabbatacce ne, la muhal. To, da wannan muke kiran 'yan uwa 'yan Niger, ko kuma ce 'yan Afirka gaba ɗaya, mu asasan ƙasashenmu, hatta mu ba da daga Najeriya, Chad, Cameroon, gangaro Niger, ba mu san wani abu sunan shi ta'addanci ba har sai wannan 'yan shekaru da abin da ya faru daga Libya. Daga nan ta'addanci ya yi ƙarfi ƙwarai, makamai suka yaɗu a wannan wajeje. Da ta'addanci muna jin labarinsa a nesa da mu, muna jin shi kamar almara, ana yin shi da sunan addini, da sunan addini, jihadi, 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 har abu ya gangaro ya fada a babban abin da ya bayyana a wurinmu a wurin ta'addanci, abin da ya faru a Boko Haram. Daga wannan wuri muka fara sanin me ake cewa 'yan ta'adda wanda aka alakanta sunansu da addinin Musulunci, alhali alal haƙiƙa bai dace mu a dinga kiran sunansu da jihadi na Musulunci. Wannan wani abu ne wanda mukiya addini suka zauna suka karanta shi shekara da shekaru don cutar da musulmi da kuma cutar da addinin Musulunci, da cewar wasu ƙungiyoyi za su fito daga cikin musulmi masu yaƙan junansu da junansu, alhali ba su da alaƙa da addinin Musulunci. Kuma mu musulmi ba mu shirya ba, har muka kai mu ma mun yarda daga cikinmu suke, mun yarda addininmu ne ya ba su dama suke aikin jihadi da su, tunda har muka da tasmiyar jihadi a sasanta daga cikin Alkur'ani ta fito, sai aka ɗauko ta aka saka wannan ƙungiyoyi. Daga nan kaɗai musulmi ba mu taka rawar gani ba. Da tun farko lokacin da mukiya suka fito da sunan wannan, da sai mai tsaitsayin daka musulmin duniya gaba ɗaya a raba ta'addanci da sunan jihadin addinin Musulunci. Abinda suke so su gaddama a nan, ba kowa ya fahimci me suke nufi ba. Ni da kai mu muka ɗauka wa'innan mutanen da ake cewa masu jihadi ba su da alaka da mu, walakin su a wurin su Turawa.
Dukkan suna da alaƙa da duk mutumin da ya yarda da Alƙur'anin Allah, ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, to yana da ruwa da su. Wannan shine abin da mu kuma musulmin duniya muka kasa fahimta, mu raba addininmu da wannan tsarin, alhali tsarinsu ne. Yau kaga yadda ta luffa, ta juya, ta juya, ta dawo zuwa gare mu. Ya kamata 'yan uwa musulmi, Niger, Nigeria, Afirka gaba ɗaya, waɗannan mutanen wallahi maɓarnata ne a bayan ƙasa. Wace ƙasa suka shiga da sunan taimako suka taimakawa? Ya kamata mu yi tunani mu gani, mu yi tunani mu gani. Ashe Najeriya ba ita bace ake cewa tana da ƙarfin soja a duniya? Ashe Najeriya ba ita bace a kwanan nan ta ɗauki sojoji take alfahari, 'yan ƙasa ba'adinsu suke alfahari da sojan Najeriya suna da ƙarfi, amma kuma har suka ba da dama wata ƙasa ta zo sai ta taimake su a cikin ƙasarsu, su da suke ɗaukar gudunmawa su kai wata ƙasa da sojojinsu, har ma ana cewa suna da damar su maido da mulki cikin awa kaza wa kaza. 'Yan uwa musulmi, me ya same mu? Me muke kallo? Kar mu taɓa alfahari da abin da ya faru a arewacin Najeriya a wannan dare. Wannan wani sharri ne wanda yake ƙullalle, wanda ya kamata musulmi mu tashi tsaitsayin daka, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin abin ba wasa ba ne ba. Mu muna ɗaukan shi da wasa, amma akwai wata manufa wanda gwamnatin Najeriya tana da ilimi da shi, ita ta san me ta tsara tun da dama asasan rabba 'yan ta'adda da aka yi a wannan yankin, rabba bandits da aka yi da kullum ake kare su, har aka samu kuskure na malaman addinin Musulunci suka shiga cikin kare 'yan ta'adda da kare muradun 'yan ta'adda, balma da nema wa 'yan ta'adda afuwa da 'yanci. Wannan abu ya yi cin karo da ainihin asalin addininmu, wallahi ya yi cin karo da ainihin addininmu. Yau ga abin da ke nema ya aifa mana. Kuma wallahi da su sani, su malaman da aka suka bayyana akan kare 'yan ta'adda, akan kare mutanen da suke kashe al'umma, wallahi kowa ɗaya bayan ɗaya ba zai kai labari ba, sai ya shiga hannu, ko yana so ko baya so. Mutukar ya taɓa bayyana da sunan zai yi sulhu da 'yan ta'adda, wallahi ko ka sani ko kusa ko nesa, muƙiyan addininka sai sun tabbatar maka da kai ma ɗan ta'adda ne. Kar ka ɗauka abin wasa ne. To wannan shine abin da ya kai mu yau halin da muka tsinci kanmu. Wayannan mutanen wata ƙasa suka shiga suka yi taimako? Wata ƙasa suka taimakawa? Sun yi a Iraki. Hal Iraki ta tsira ga sharrin ta'addanci? Sun yi a Syria, kowa ya ga abin da suka maida ta. Yau suna Lubnan, yau suna Libya. Wani 'yanci Libya ta samu har zuwa wani ranar? Sun yi Afghanistan, har sun nema mata zaman lafiya. Yau kuma za su zo su nema mana zaman lafiya a Afirka. Wallahi wani makirci ne, kuma bayyananne ne, ma'aruf ne. Wannan sojoji da suka ce za su sarki a wannan ƙasashe namu, sai sun kawo sojojinsu. Su kuma in suka sarke sojojinsu, su ne suke aihuwar 'yan ta'adda annuwa wa ashikal kala-kala, kuma su kare su, kuma su rabba su, kuma su gina su. Makaman da 'yan ta'adda da ba su san su ba, yanzu za su san su. Makaman da 'yan ta'adda da ba su iya harbawa ba, a yanzu za ku ga 'yan ta'adda sun samu training na sojojin duniya. Sa'ata kuma sun fi ƙarfin wannan ƙasar. Akhir mutaakhir, Allah ba'ada, Allah kiyaye, Allah kada ya nuna mana. Kuma a nemi masu za a bai wa ƙasar su, za su riƙe ƙasar, domin sun aikata wannan ko ina, ba a nan kaɗai suka fara ba. Menene manufarsu gaba ɗaya? Arzikin da ke wannan wurin ba na wannan ƙasar ba ne ba, ba na 'yan ƙasar ba ne ba, su za su mallake shi. Har yau a cikin Syria suna da rijiyoyi na mai da suke ɗauka, su suke sayarwa, su suke abin da suka ga dama da shi. Dama duk inda suka shiga, ba sa zuwa ƙasa haka nan Banzar ƙasa, ƙasar da ba ta da komai, ƙasar da ba ta da arziki, sai sun tabbata wannan ƙasar mai arziki ce, sai sun tabbata kuma yankin da za su yi wannan aika-aikar yanki ne mai arzikin gaske. Wannan shine ainihin asalin abin da ake fama da shi. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai abkuwa ta abku, abin da ake gudu ya faru, alhali kuma da sanin gwamnatin Najeriya, kuma da amincewar gwamnatin Najeriya, kuma da yardar gwamnatin Najeriya, kuma ta san abin zai cuta wa Najeriya, ya cuta wa ainihin yankin Afirka gaba ɗaya, bal barkar kai maganar makwabta, zai cuta wa duka yankin Afirka gaba ɗaya. Wannan abu wani bala'i ne ya waiwayo mu, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, su kuma suna can suna barci, suna can, wasu ba su ma san abin da ake ciki ba, wasu suna can suna ta rigima, wane shi zai ƙuri'a, babu sauran wata ƙuri'a taka ta kanka sai abin da aka tsara maka. Wa ka zaɓa, wa zai zaɓa, ba shi ba ne muhim. Wanda zai mulki, wanda zai biya muradin Turawa, shine mai mulki na demokuraɗiyya, ko ka sani ko baka sani ba. Sai dai mu ce dukkan mu gaba ɗayan mu, Niger, Najeriya da 'yan Afirka gaba ɗaya, mu tashi daga barci, mu tashi daga barci. Wannan shine hadafin ta'addanci a yankinmu gaba ɗaya. Wannan shine asalin tallar ta'addanci da ake a duniya, don a dawo a maida mu, a murƙushe mu, a lalata mana ƙasashe, babu sauran 'yancin da 'yan ƙasashen mu suke buƙata in ba Allah ya rufe asiri ba a same shi. Wannan shine ainihin abin da ya tsare ya tsone musu ido yanzu. Wannan kira na a nan wurin shugabanninmu, to lokaci ya yi a tashi a buɗe ƙwaƙwalwa ta yi aiki, ina mafita take? Shugabanninmu Niger, Burkina, Mali da sauran 'yan Afirka, lokaci ya yi ga duk mai kishin al'ummar shi, mai kishin ƙasar shi, mu buɗe ƙwaƙwalwa gaba ɗaya. Menene zai fidda mu? Menene zai taimake mu? Ta ina za mu murƙushe wannan bala'in da yake nema tunkaro mu? Wannan shine abin da ya kamata mu duba, domin su wa'annan Turawan sun rantse da Allah, sun rantse kawai Afirka ba za su ci gaba ba, Afirka ba za su ci gaba ba matuƙar za a samu shugabanni mazaje tsayayyu wanda su nuna musu yatsa, su kuma sai sun karya wannan yatsa. Dole a samu shugabanni rubabbu, shugabanni maciya amana, shugabanni da su suka kawo su muradin suke da an ko ba haka ba, babu sauran zaman lafiya a cikin karatar Afirka gaba ɗaya. Kenan babu maganar mu ci gaba, babu maganar ƙasashen mu gina su, babu maganar mu tawwar. Ai muna yanzu yau abin da yake faruwa cikin ƙasar Niger, khilalin shekara 2, a shekara 50 ba a yi wata shekara ba wadda talaka ya fahimci lalle shi ma mutum ne, shi ma yana yi, zai iya fita daga wani baki kiran shi kangin yunwa. Kullu yawmu in ka ƙasar mu shekara sai an mana lissafin wanda ya kamata a taimakawa, yunwa za ta ci mutum kusan a cikin miliyan 20, kusan miliyan 2 yunwa za ta kama su, dole sai an taimaka mana. Da haka ake tafiyar da mu kullum. Amma yau a wannan kilalin shekara 2 har mun fara kai gaccin da wani abu, yunwa tana nema ta zama kawai labari ne, tarihi ne, dama ƙarya ce yin ta ne aka yi. To wannan baya burge su. Idan baka da mayunwata a cikin ƙasanka, baka da masu buƙata, kenan sai mai sai arziki zai tabbata. To su shine abin da ba sa so. Dole a dawo da wancan mulki wanda aka sani, wanda za su ba su umarni su dinga tafiyar da umarninsu a cikin ƙasashenmu, sannan za su shafa mana lafiya, sannan su ƙyale mu. Kullum dole mu sai dai mu zauna a ƙarƙashin rahamarsu, a ƙarƙashin suna ba mu taimako, sannan su shafa mana lafiya. ‘Yan uwa, ‘yan gwagwarmaya, tsugunna ba ta ƙare ba fa, akwai daga a gabanmu, akwai aiki a gabanmu. Sai kowa ya wasa ƙwaƙwalwar shi, ta ina za mu fuskanto wannan al'amari da yake faruwa. Na san muna da abu ɗaya wanda ke shine tabbatacce, arruju'u ila Allah, komawa mu zuwa ga Allah, innahu ala kulli shay'in qadir. Inda mutukan niyyar mu safiya ce, Allah zai kare mu daga sharrin su. Ba mu da abin da ya fi wannan ƙarfi. Walakin ina kiran masanan mu wanda suke da kishin ƙasa, masu ƙaunar al'umma, a buɗe a wasa ƙwaƙwalwa, a zauna da gwamnatocinmu, a yi shiri wanda zai kawo mana ci gaba, mu karya rushe, karya lalace. Ta ina za mu tsallake a wannan sabon sharrin Da mukiyan Afirka baƙaƙenmu suka sake dawo mana da shi, da wannan tsarin na mulkin mallaka da suke so sake dawo mana da shi da ƙarfi. Lokaci yayi, ba barci ba kuma zama har sai an cimma guri, saboda 'ya'yanmu masu zuwa, saboda jikokinmu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwan gwagwarmaya, gare ku aiki sabo. Na'am, gare ku aiki sabo. Salamu alaikum.